Emotion ɗin ba. Idan da emotion ne ya dinga jagoranci jama'a, amfani da atifa, dole ka yi imani da kaza, dole ka yadda da kaza, dole ka yadda da kaza, shine ya zama ka'ida da mutane suke ɗauka. To a yau ba haka ba, a duniyar yau ba haka ba. Ba wani addini da zai tafi da haka. Ko ɗan da ka haifa ba za ka iya gaya masa abu haka nan kawai a matsayin ta'abbudi ya karɓa ba. Duk masu addini wani lokaci suka siffanci da wannan. Mabiya addinin Kirista sun fuskanci wannan matsalolin a karnonin tsakiya. Abin da ya haifar da bijirewa addini har yau. A lokacin nan addini da coci ke jagorancin ƙasashen yammacin duniya. Kuma duk abin da fassarar addini ya tafi a kai. To idan wani ya zo da sabanin haka, za a tsaya a gaban shi har sai an hukunta shi wani lokacin har a yi ajalinsa. Irin su Galileo, na gaya muku, wanda aka dinga azabtar da shi saboda ya ce duniya ba ita, duniya ita ke kewaye rana, rana ba ita ke motsi ta faɗo ta fito. Aka ce ya zama murtaddi, ya zama wane ne, ya zama mulhidi, ya zama kaza. Aka da ya sha azaba da yawa suka ce to in zai tuba sun yadda, ya ce ai zai tuba. Aka ce to ba tuba kawai ba, za a tara jama'a duniya saboda an tasirantu shi scientist, an tasirantu da ra'ayinsa. Sai mutane yake cewa sai aka yana zana wani abu a ƙasa a lokacin da aka tara mutane ana tsawo abu su aka sa ya tuba. Ya ce to ya tuba, na tuba, na ji na tuba, shi kenan. Rana ke fitowa ta faɗi, ba duniya ke kewaye rana. Sai suka ga yana rubutu a ƙasa. Me yake rubuta? Aka ce a lura ba yana rubutu mana. Da aka lura sai aka lura yana rubuta tubar Galileo ba ta hana duniya kewaye rana. Da sauran. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, aka Qur'ani ce. Wala tujadilu ahlul kitabi illa billati ahsanu, usulubi yake magana, amma hatu burhana. Qur'ani shi. Ilimi shi ke aiki. Tadabburi na ayoyin Allah subhanahu kawo mun hujjoji. Yadda da abin da ka faɗa su. Amma emotion ba da zai kai. Da zarar ka ji an fara kaza kaza to ba. Amma ba wuce ma na cewa mai abin faɗa ba ba. Da zarar ka ji an fara kawo wancan faɗa, ai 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 ban yadda ba. Ba to shi kenan. Sai kai kuma kai shiru in a shi an ne shi kenan an baka dama. Ka ci awa. Kuma da wuka. Me kuke son yadda da shi? Ku faɗa min yadda kuke son yadda da shi. Kaza muke son ka yadda, to na yadda. Ka tuba yayi na tuba. Shi kenan. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun. In an tilasta ka, la yattakhidhul mu'minuna menene? Al-kafirina awliya min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Taqiyya. A cikin suratul Ali Imran. To saboda haka nan wannan hadisan da aka yi aiki, aka karanta mazaje, har ma suna cewa dalilin da ya sa abin diddigin mutane, saboda bin diddigin yana yin tsanani dan a san halin mutum, abu rayuwarsa daga sama har ƙasa. To saboda haka sai suka ce ai ana son a yi tabayyuni ne dan gaskiya ta bayyana. Saboda haka ai ayar nan da Allah ya ce ya allazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, to tana aiki. Saboda haka nan duk wanda zai rawaito maka addini kamar diddigin shi. To sai suka ga cewa tarihin nan in aka ce za a je generation na farko, a ce za a bi diddigin mutane, to lallai kan abin da ake son a fitar, to za a fitar da aka san shi. To sai wani mutum ya zo da ka'idar cewa ashabatu kullum udul, banda sahabbai, banda generation na farko. Suka ce ai manzon Allah ce khairul quruni qarni hadha thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. To thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. A khairul quruni qarni hadha ba mu cikin su kenan. In ka ce eh to har thumma alladhina yalunhum thumma ba mu cikin ba mu cikin. Thumma alladhina yalunhum thumma ba. Me yasa aka kuma ana binciken tabi'ai da atba'u tabi'in ko kuma tabi'ut tabi'in? Me yasa za kuma ana bincike kansu? Wannan kuma wani zance ne da wata rana. Wani dalili za su faɗa wasu dalilai, za su ta kawo ayoyi da ake ta tawilin su kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Da suka ce sahabbai khayra ummatin ukhrijat. Haka ne? Eh, tunda kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas suka ce sahabbai ne wannan. Tunda sun zama khayra ummatin an ci Ba corona. Wato ba mu ce ba sahabbai ba ne, cewa muka yi al'ummar annabi gaba ɗaya, amma sahabbai a matsayin jerin farko na sahihi. Sahabban kowane imami mamu, mu sahabbai a gurin mu mafaɗin sa ya wuce faɗin na Ahlus sunna. Haka ne? To ala kulli hal bari mu koma zance na. Idan an ce mu'tabara irin abin da muka karanta jiya, ko sahiha, ko muwaffaqatu Qur'an, ko hasanatu Qur'an, to yana nuna cewa an yi aiki akan wannan ruwayan ta isnadin hanyar tabbatuwarsa, sai zama mu'tabar ta fuskan waɗanda suka rubuta shi. An gane? To saboda haka nan sahihatu Qur'an ya zama sahihi ta hanyar bincike. A wurin wani ba dole ya zama ta sahihi ba, amma alal akalla a mabna ɗin da wane ya gina aka yi wannan sahihi, ko abin da aka dace a kai sai zama sahiha ce, riwaya din sahihiya ce a matsayin duka. Ina jin jiya na yi dan bayani. To sahihatu Hashim ibn Salim sahihiya ce da isnadinta, sai aka lulluɓe ta, sai aka gama magana akan ta da sahihatu Qur'an, wanda in kana son ka san ta wace fuska ta zama sahiha, to kuma kana buƙatar ka koma wannan wurin da wancan ilimin da ƙa'idojin da ke tattare da ilimin don ka san haka. Shi kuma wani fanni ne. Sai aka yanko maka na sahihar Hashim bin Salim daga Imam, daga Abi Abdullahi Sadiq alaihi salam. Qala jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah ya zo wurin, wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Rasulullah, man abir, wane ne zan aikata wa birni? Qala ummuk, ya ce mahaifiyarka. Thumma qala thumma man? Ya ce sai kuma qala ummuk, ya ce mahaifiyarka. Qala thumma man? Sai kuma qala ummuk, aso. Qala thumma man? Qala abaka. Haka ne, idan ya ce abaka ne, wacce zai zama ummaka ummaka, in kuma haka ba abuka. Haka ne, amma na ya sa aba, da haka umma umma zai zama. A wannan akwai a cikin ruwaya, akwai aure ma'ruf, akwai aure nasu. Akwai daga Imam Bakir alaihi salam wanda yake cewa Musa bin Imran ya ce, ya rabba ausini, ya Ubangiji kai min wasici. Fa qala usika bi talat, ina yi maka wasici da abuwa da uku. Ko kuma qala ya rabba ausini, qala usika bi ummik, ya ce ya Ubangiji kai min wasici, ce ina maka wasici da mahaifiyarka. Qala ya rabba ausini, ya Ubangiji kai min wasici, ya ce usika bi ummik. Qala ya rabba ausini, qala usika bi abik. Shi ma faɗa so uku sannan ya faɗa. Qala fa kana yuqalu li ajli zalika, dan haka ake cewa saboda haka innal ummu thuluthai albir, ko tana da kashi 2 bisa 3 mene albir kyautatawa, walil ab athuluth, uba kuma yana da kashi 1 bisa 3. Warada an sayyid sajidin, ya zo a cikin maganar Imam Sajjad, Imam Zain al-Abidin, mabucin risalar farko. Qala jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qala ya rasulullah, faqala yake cewa ya rasulullah, ya manzon Allah, ma min amalin qabihun illa qad amiltu. Yace babu wani aiki mummuna face na aikata shi. Fa hal li min tawbatin, shin za a yafe mun? Fa qala rasulullah, sai manzon Allah yake cewa fa hal min walidayka ahadun hayyun, shin daga iyayenka mahaifa akwai wanda yake raye? Qala abi, sai ce babana yana raye. Qala fazhab fa birrahu, je ka kyautata masa. Qala falamma walla qala rasulullah law kanat ummu. Bayan mutumin ya juya baya sai manzo Allah ce ina ma a ce mahaifiyarsa ce, wato damar ta fi ƙarfi. Wa warada an Imam Sadiq alayhi salam, ya zo daga Imam Sadiq, qala ja'a rajulun, yana cewa mutum ya zo ba sa'ala rasulullah, sai ya tambayi manzon Allah an birril walidai, dangane da bin iyaye. Fa qala haka ne, abrar ummak, ka kyautata ma mahaifiyarka. Ya ƙara faɗa ka kyautata ma mahaifiyarka, sannan ya faɗa ka kyautata ma babanka, ka kyautata ma babanka, sannan ka kyautata ma babanka, wa ba da abil um, amma ya fara da mahaifiya. Hadisin Mahir bin Hakim ana biya an jaddi, daga babansa daga kakansa, qala qultu lin nabiyyi, ya ce na ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ya manzo Allah, man abir, daga cikin wane ne zai yi wa biyayya? Qala ummak, ya ce mahaifiyarka.
Qala qultu thumma man, sai wa? Thumma, sannan sai ce thumma umma, sannan mahaifiyar. Qala thumma man? Qala thumma umma. Qala thumma man? Qala thumma abak. Thumma al-aqrab fal aqrab.